Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bar mu fara da bayyano muku muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa an soma samun rabuwar kawuna kan mutumin da shugaba Buhari yake son gaje shi a APC. Hawa yau delegate ɗin PDP ɗan jihar Kaduna ya raba wa al'ummarsa sama da naira miliyan 10 cikin abin da ya samu. Za kuma ku ji cewa IMF ta gargaɗi Najeriya kan ƙaruwar basuka da kuma raguwar kuɗaɗen shigarta. A ɓangaren labarin ƙetare, an soma shagulgulan cikar sarauniyar Ingila shekaru 70 kan karagar mulki. A ɓangaren labarin wasanni, Gareth Bale na bankwana da Real Madrid. To kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Rahotanni na nuna alamomin soma samuwar rabuwar kawuna tsakanin 'ya'yan APC kan mutum da shugaba Buhari ke son zaɓa domin ya gaje shi a inuwar jam'iyyar APC. A ranar Laraba, mataimakin shugaban jam'iyyar APC reshen Arewa maso yamma, Malam Salu Lukman, ya aike da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ke gargaɗin cewa zaɓin Buhari na iya haifar da barazana ga jam'iyyar da shugabancinta. Akwai kuma wasu rahotanni da ke nuna cewa ba a iya cimma matsaya a taron da gwamnonin suka yi a daren Talata kan yin sulhu a zaɓin marawa mutum guda wanda shugaba Buhari ke so ba. A wannan ranar Talatar ke ake sa ran kwamitin da ya tantance masu neman tikitin shugaban ƙasa a APC ya gabatar da rahoton da ya tattara ga shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu. 'Yan Najeriya dai na dako domin sanin abin da APC za su tsayar kan ɗan takararta da kuma mutumin da zai gogayya da ɗan takarar babban jam'iyyar adawa wato PDP. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula a Kano sun ƙaddamar da kwamitin bincike kan zargin kisan mutane uku a zaɓen fidda gwani da APC ta gudanar a Kano. Wani mai takarar gwamna a inuwar jam'iyyar APC, Sha'aban Sharaɗa, ya yi zargin cewa an kashe magoya bayansa da jikkata da dama a lokacin zaɓen fitar da gwanin da aka gudanar a ranar Alhamis. Kwamitin mutane 11 da aka naɗa ƙarƙashin jagorancin Shehu Abdullahi na hukumar kare haƙƙin bil'adama da Ibrahim Waiya na ƙungiyar farar hula a Kano. Wayya ya ce ana sa ran kwamitin ya gabatar da rahoton da ya tattara nan da mako 3 domin gaggauta bincike. Sannan an samu wata gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kano da suka buƙaci a soke zaɓen fitar da wani na APC kan zargin tafka kurakurai da a ringizo. Mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna ne dai ya lashe zaɓen bayan doke abokin takararsa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Tanko Sabo, wani delegate na jihar Kaduna, ya bayyana cewa ya kashe wa al'ummar sa kuɗi akalla naira miliyan 10 cikin kuɗin da ya samu a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP. Yayin da ake yaƙin neman zaɓe, delegate ɗin ya yi alƙawarin wa hukumarsa. Yayin da ake yaƙin neman zaɓe, delegate ɗin ya yi wa al'ummarsa alƙawarin cewa duk kuɗin da ya samu zai raba da su a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. Bayanai kan kuɗin da ya raba, ya ce ya biya kuɗi naira miliyan 6,900,000 kuɗin WAEC da NECO na ɗalibai marayu da marasa galihu kusan mutum 150. Ya ƙara da cewa ya biya mambobin kwamitin da ya naɗa su biya kuɗin jarrabawar su biyar kowa naira 100,000. Sabo ya ƙara da cewa ya kashe naira miliyan 3,200,000 wajen sayan jesin ƙwallo guda 42, safuna da rigunan ƙwallo don inganta wasannin yankinsa. Ya ƙara da cewa ya baiwa shugabannin PDP a gundumar sa kuɗi naira miliyan 1,300,000, sannan ya baiwa dattawa da maroƙa naira 350,000, kuma ya baiwa wani ɗan ladi naira 100,000 duk cikin kuɗin da ya samu. Da batun siyasa sai kuma ɓangaren kiwon lafiya, yayin da aka gudanar da bukukuwan yaƙi da busa taba wato sigari ta duniya a ranar 31 ga watan Mayun da ya wuce, wata ƙungiyar kula da lafiya a Najeriya ta ce akalla mutane 29,000 ke mutuwa kowace shekara sakamakon illar busa tabar ko sigari.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka kiyasta cewar hukumar lafiya ƙasar nan suna kashe akalla naira biliyan 526 kowace shekara domin kula da masu cututtukan da ke da nasaba da busar taba. Ƙungiyar ta ci waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa tamkar ɓarnatar da tattalin arzikin Najeriya ne, kuma gwamnatin tarayya kashe 10 kacal take karɓa daga kamfanonin tabar sigari. Bayanai sun nuna cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar masu zuƙar sigari a nahiyar Afirka, yayin da Najeriya ke ci gaba da shigo da tabar daga ƙasashen duniya 44. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta yi kira da gwamnatocin ƙasashen Afirka da su sanya harajin muhalli kan kamfanonin sarrafa sigari saboda yadda suke gurɓata muhallin. Sai kuma batun tattalin arziki, inda hukumar bada lamuni ta duniya wato IMF ta gargaɗi Najeriya kan yadda kuɗaɗen shigar na ƙasar nan ke raguwa da kuma basukan da take ci, inda ta bayyana cewar daga shekarar 2026 ƙasar nan za ta koma amfani da kuɗaɗen harajin da take tarawa wajen biyan kuɗin ruwan bashin da ta ciyo. Jami'in hukuma a nahiyar Asia ya kuma bayyana cewar ganin yadda gwamnatin ƙasar nan ke kashe naira biliyan 500 kowane wata a matsayin tallafin man fetur, tallafi na iya kaiwa naira tiriliyan 6 a ƙarshen wannan shekara. IMF ta buƙaci kawo ƙarshen biyan kuɗaɗen tallafin da kuma taka tsantsan wajen rance da ake ciyowa domin sake dabarun ci gaban ƙasa da kuma daƙile hauhawar farashin kayayyaki tare da ɓangaren musayar kuɗaɗen waje. Hukumar ta ce irin arzikin da Allah ya wadatar da ƙasar nan da shi a sabbin hanyoyin samun makamashi da tarin ma'adanai da ke ƙarƙashin ƙasa da dabarun ƙirƙiro ayyukan yi na da matuƙar tasiri wajen karkato hanyoyin ci gaba a ƙasar nan. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Birtaniya za ta fara bikin kwanaki 4 domin taya Sarauniya Elizabeth murnar kafa tarihin shekaru 70 kan karagar mulki. Ana sa ran miliyoyin mutane za su halarci gagarumin bikin da ya haɗa da dabdala a tituna, inda makaɗan badujala za su cashe, za kuma a yi fareti kala-kala da harbin bindigar girmamawa. Rahotanni sun ce abu ne da ba a saba gani ba a bikin cika shekaru 70 kan karaga a ƙasashen Commonwealth, wato kunna fitila a gini mafi tsawo da ƙarfe 9:15 na dare. Ana sa ran ƙasashe 54 da ke cikin Commonwealth za su halarci wannan biki. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan Real Madrid Gareth Bale ya tabbatar a ranar Laraba cewa zai bar ƙungiyar, yana mai cewa burinsa ya cika na taka leda tare da zakarin nahiyar Turai. Bale, wanda kwantiragin sa zai ƙare a ƙarshen wannan wata na Yuni dai, ya koma Real Madrid ne shekarar 2013 daga Tottenham ta Ingila, wacce ya buga wasa a matsayin ɗan wasan aro. Bale ya taimaka wa Real Madrid ta lashe kofi 19, ciki har da na nahiyar Turai guda biyar, inda ya zira ƙwallaye a shekarar 2014 da 2018 a gasar Champions League. Ya kuma taimaka wa Madrid ta lashe kofi uku na gasar La Liga. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kama ƙarshen labaran namu yau, amma kafin na salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu a shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter da Instagram har ma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kuwa da kuwa, musamman ma wanda ya tace labaran namu ne Suleiman Hassan, haɗa da injiniyan sautin da ya sada da ku, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗin mu da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.